Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku saƙo zuwa ga al'ummar musulmi game da wani bidiyo da yake yawo, wanda wasu daga cikin irin ire-iren almajiran ɗan anti, wannan ɗan haƙiƙa ɗin masu danganta kansu da cewa su ‘yan ɗariƙa ne, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya, almajiran Shehu Ibrahim, kuma suke cewa kowa Allah ne, suke ko kauce hanya, suke keta shari'a da zumma cewa wasu ‘yan ɗariƙa ne, wanda malaman ɗariƙar Tijjaniya manyansu da ƙananansu sun fito sun barranta kansu da wannan, sun nuna cewa wannan ƙarya ne, ba a shari'a wannan duk masu yin irin wa'annan ma ba musulmai ba ne ba, balle su zama ɗan ɗariƙar Tijjaniya. To wannan bidiyo da za mu sa muku ana ta yawo da shi, kuma waɗanda suke adawa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun fito suna yaɗa, suna cewa ai 'yan ɗariƙa ne suke waɗannan abubuwa. Insha Allahu za mu kawo muku wannan bidiyo a taƙaice a ji, sannan ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Suleiman Gambo, zai fito ya yi sharhi akan wannan bidiyo, ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa sam wannan ba ɗariƙar Tijjaniya ba ne, wannan ba ma musulunci ba ne ba, balle ya zama ɗariƙa ta ɗariƙa a halayyar ɗariƙar Tijjaniya, da sauran bayanai da za a ji daga bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Durin uwa, bura uba, kowa da komai Barhama.
Durin uwa, bura uba, kowa da komai Barhama.
Ya Rabbana, abun kira kai zan kira ya Barhama.
Durin uwa, bura uba, kowa da komai Barhama.
Gausi kake, Ubangiji Allahnmu, ka zarce sama.
Durin uwa, bura uba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الفاتح الكاتب وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Na ci karo ne da wannan waƙa, wanda wannan waƙa hakika ta yi muni matuƙa. Na farko, abubuwa guda biyu ne zuwa uku wanda ni na ji a cikin wannan waƙar. Na farko, akwai zagi a cikin waƙar. Na biyu, akwai rashin ilimi a cikin wannan waƙar. Na uku, akwai allantar da Shehu Ibrahim, wanda shi kuma ba Allah ba ne. To shine duka a cikin minti ɗaya za mu yi magana a kai. Na farko tukunna, shi zagi a cikin addinin musulunci, ko magana wacce take lagau, magana yashishiyar magana, magana wacce take ta wasa, ta shiririta, wannan haramun ne ma addinin musulunci. To a cikin waƙa ana faɗan wasu kalmomi wanda a al'adance ma ba su da kyau, a al'adance ma ba su da kyau. Al'adance, wanda kamar yadda Sayyidina Ali yake cewa idan ka ga mutum ana ce mishi maraya maraya, to maraya fa ba wai wanda baban shi ya mutu ba ne, a'a, wanda ya rasa ilimi da ladabi shine maraya. Laisal yatima man mata walidu, innal yatima yatimul ilmi wal adabi. Shi maraya wanda aka ce ya rasa ilimi, ya rasa ladabi, to shine maraya. To kaga waɗannan gabaki ɗayan su wanda suke irin wannan ɗabi'a, suke kan wannan layi, in ka ɗauke su sai ka musu kallon ai dukan su ma marayu ne, saboda ba su da ladabi. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, suna faɗan wata magana wacce take a cikin, idan suna danganta kansu da ɗariƙa ne, idan suna danganta kansu da ɗariƙa ne, to ai ɗariƙar tamu tana da sharuɗan shiganta. Ɗariƙanmu tana da sharuɗa, sharaɗi wanda za ce ga sharaɗi, in ka yadda da sharaɗi ka shiga ɗariƙa. Muna da sharaɗinmu na ɗariƙan Tijjaniya. Shehu Ibrahim a cikin Ruhul Adab yana cewa mukammilan shuruɗuhul muqarrara mukabidan adabuhul mu'tabara. Yake cewa ya zama cewa idan kana so ka zama cewa kai ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan ɗariƙa ne, to dole sai ka tattaro sharuɗan ɗariƙan Tijjaniya. Ya zama cewa ka tattaro mukammilan shuruɗuhul muqarrara, gashi sai ka kawo sharuɗan ɗariƙan Tijjaniya. Sannan ya zama kana gogayya da ladduba na ɗariƙan Tijjaniya.
Ya zama kana da ladduba. Faɗin yashashiyar magana ba ladabi ba ne. Shi ladabi ana buƙatan shi a kowane lokaci, saboda a koyaushe idan yaro ya fita ya je aikata wani abu, sai a ce ɗan gidan wane ne. To mu 'yan ɗariƙan Shehu Tijjani, idan suka je suka aikata abu, cewa za a yi ɗan ɗariƙa ne, sai a yi wa 'yan ɗariƙan gabaki ɗaya kuɗin goro, wanda kwata-kwata wannan ba tsari ba ne, ba ladabi ba ne, kuma ba a kyautawa ba ne. Ba kyautawa ba ne. Sannan a cikin magana da irin wauta irin nasu, da irin shirme irin nasu, suna danganta Shehu Ibrahim da cewa Shehu Ibrahim Allah ne. Ko abin da ni idan na tuna ko da shi yake mun daɗi, allantar da Shehu Ibrahim da wasu suke yi, suke kiran shi Allah, hakan ba zai ragi Shehu Ibrahim da komai ba. Annabi Isa an kira shi da Allah. Annabi Isa an ce mishi Allah. Amma cewa Annabi Isa da aka yi aka kira shi da sunan Allah, shin Annabi Isa ya yadda cewa shi Allah ne? Bai yadda cewa shi Allah ba ne. Saboda haka hakan ko da kwatankwacin ƙwayan farce ba zai cutar da Annabi Isa ba. Ko da kwatankwacin ƙwayan farce. To haka shi ma Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, mun faɗa, mun kuma faɗa, ba mu taɓa jin inda Shehu, idan akwai wanda ya kamata ya ce shi Allah ne, Shehu Ibrahim ne ya kamata ya faɗa daga bakin shi. To har Shehu Ibrahim ya gama rayuwarsa, ya yi intikali daga qaidul hayati, ba mu taɓa jin da Shehu ya ce ni Allah ba ne. Amma wanda suke kiran kansu Allah, irin su Fir'auna, su Fir'auna ya ce shi Allah ne, har cewa yake shi ne Allah ma mafi girma. Faqala ana rabbukumul a'la. Shi ya riga, saboda yana so a kira shi Allah, kuma shi ya yarda cewa shi Allah ne. Amma shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala daga cikin maganganunsa, daga cikin ayyukansa, daga irin abubuwan da Shehu Ibrahim ya zo ya jaddada, zaka fahimci cewa Maulana Shehu Ibrahim bai taɓa danganta kanshi da irin wannan ba. A hasali ma Shehu faɗa yake yi da irin waɗannan mutanen, ba sa tare da shi, ba sa tare da shi. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala duk baiti ko kuma duk wani abu na Shehu Ibrahim, misali ka shiga kamar cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim, akwai wani batun da Shehu yake cewa alautul bihar zakirati wa innani alautul qura wal muzna balaha jibala. Shehu ya ce arumu ridha labari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadidi misala da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala. Wannan baiti kadai ya isa nuna maka cewa Maulana Shehu Ibrahim ba Allah ba ne. Cewa yake yi ya hau manya-manyan koguguna, manya-manyan kogi, ya hau manya-manyan durawatsi, ya je manya-manyan alƙaryatu. Yace duka wannan, Shehu ya ce arumu ribal bari, ina neman yardan mahalicinmu ne, makaginmu. Kaga Shehu Ibrahim bai ce ba neman yardansa matsayinsa na Allah ba, saboda shi ya san shi ba Allah ba ne. Cewa yake yi arumu ribal bari, sai ce linusrati dinihi, dan mu taimaki addinin Allah, addinin Allah, addinin Allah. Shehu Ibrahim shi ko nashi ya taimaki addinin Allah ne. Shi yasa ya ce arumu ribal bari, ce li nusrati dini. Shehu ya ce wa ubrizu lil jilil jadidi misala. Kuma a hakan da nake shekaru sun tura, ina yin waɗannan abubuwa ne fa dan ku wanda kuke tasowa sabbin jini, wanda kuke tasowa sabbin jini, dan ku gani. Shekaru ya tura, amma ban taɓa tsayawa ko da wasa a cikin lamarin Ubangiji ba. Kullum a cikin bin Allah muke, a cikin kamanta sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke. Shehu Ibrahim bai kira wannan kalman kadai ya isa ka gane cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala bai taba danganta kanshi da irin wannan abin da waɗannan sufaha'u suke danganta shi da shi ba. Shehu ya ce da'ifun, la ilaha illallah. Shehu ce shi mai rauni ne, mai rauni ne. Yanzu kuma shi ya kira kansa da mai rauni, to yanzu kuma gashi a gaban mai duka ya zo, gashi ya yadda a haƙƙin Allah. Shehu ya ce shi mai rauni, da'ifun, ko haka Maulana Shehu Ibrahim ya ce da'ifun. Shehu ya ce shi mai rauni ne, alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala, la yuridu qitala. Duk wannan abin da Shehu Ibrahim yake yi, ya ce dan in taimaki addinin Allah ne, ba addini na ba, addinin Allah.
In taimaki addinin Allah. Kuma ba wai yaƙi nake nufi ba, ban nufi kowa da yaƙi ba. Abin da dai muke so mu ga faɗa nan, Shehu Ibrahim bai taɓa danganta kan cewa shi Allah ba ne, ba mu taɓa ji inda Shehu ce shi Allah ba ne. Amma waɗannan wanda kuke kiran kanku ƴan haƙiƙa, alal haƙiƙa, wanda kuke kiran kanku a matsayin ku cewa ku ƴan haƙiƙa, kun ɗauki wani sabon, kun shigo mana da wani sabon al'amari cikin addini, wanda ina da yaƙini wallahi ba kwa tare da Shehu Ibrahim a cikin wannan abin da kuke. Wai wata irin soyayya ce? Soyayya ce za ka yi, wai kana son mutum amma kana sa ana zagin sa. Saboda haka yanzu idan ina so in samu wani ɗan haƙiƙa wanda ke danganta kanshi da cewa shi ɗan haƙiƙa ne, dan Allah ya zo ya mun me ake nufi, ya zo ya mana bayani abin da ake nufi da haƙiƙa da shari'a, dan Allah dan Annabi, kuma ya mana bayani a bisa kitabu wa sunna, a bisa fahimta irin na magabatan sufaye, yadda suke ɗaukan haƙiƙa da shari'a, yadda shari'a take a Qur'ani, yadda shari'a take a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka daura mutum wanda bai san ma me ake nufi da haƙiƙan ba, haƙiƙan ma kawai suna ne kawai, mu ƴan an yi jam'i ne wai mu ƴan haƙiƙa, amma haƙiƙan ma baka san mece ce ita ba. Ka zo kana kalma kana kutuman kaza kaza kaza, menene haka? Wani irin wauta ne, wani irin shirme ne wannan. Saboda haka waɗannan bayan
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin matasan haziƙan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan, wato Sheikh Suleiman Gambo, a yayin da ya fito ya yi tsokaci akan wannan bidiyo wanda wasu ɗaya wanda almajiran ɗan anti suka fito suna wasu abubuwa da zumba cewa su wai ai masoya Shehu Ibrahim ne ɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda kuma kalaman da suke yi gaba ɗaya ya sauka daga kan doron musulunci, gaba ɗaya zage-zage ne da abubuwan da ya zama ma kusan gaba ɗaya kafirci ne da sauransu. Inda an je ce Sheikh Suleiman Gambo ya baranta wannan da ɗariƙar Tijjaniya, kamar yacce malamai da dama manya-manyan malaman addinin musulunci suka fito na ɗariƙar Tijjaniya suka fito suka baranta kansu da irin wannan abubuwa, suka tabbatar da cewa wannan duk masu yin waɗannan abubuwan kafirai ne, kamar yacce a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari a kwana-kwanan nan mun kawo shi ya yi irin waɗannan bayanai da sauransu. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.